Faɗa. Tunda ku 'yan siyasa ne, bari in baka kyakkyawan misali a siyasance don ka gane karatun da malami. Yanzu ƙaramin misali, mu ɗauka mutum ya zo zai yabi gwamna, yana so ya nuna karamcin gwamna, yana so ya nuna matsayin gwamna, sai ya ce ai gwamna babu kamarsa, gwamna mai karama ne, gwamna akwai kyauta. Yanzu hakan nan in ka je gun gwamna zai iya baka kyautar 1000. Dan Allah, wannan yabo ne ko kuma cin mutuncin gwamna? Sannan kuma duk wanda
Kai da Allah gafara, ka ba mutane wuri. Wallahi masu karatun nasu, farofesoshinsu da katir ɗinsu, wallahi in suka yi magana sai ka rasa wai ina hankalinsu yake. Wai shi nan wannan yana so ka mutane falsafar da bata da amfani. Bari a koya ma wani abu da baka sani ba, kai ma sai ka je ka yi karatu. Yanzu za a karantar da kai wannan abin da ka faɗa. Yanzu kana maganan cewa wai wannan ba mu'ujiza bace, ba karama bace, ba wani abu ne mai daraja, saboda mene? A yanzu an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Eh, ba haka na bada misali yanzu kaman gwamna idan ya je aka yi ba kace gwamna ya baka 1000, kai ba shi kace ya baka 1000, kamar an yi zagi ne wannan aka yi ba gwamna. Eh, haka ne. To yanzu bari mu baka misali anan. Duk wanda aka ba mu miliyan 10 yanzu, kowaye ne aka yi mai kyautar miliyan 10 yanzu a halin da ake ciki, ya san an mashi kyauta. Kuma duk gwamnan ko wani yayi wannan kyautar, an san cewa eh, lalle yayi kyauta. To ba mu nan da shekara 100 ka ba mu mutum miliyan 10, waye zai saurare ka? Kai, wannan mutane da ƙiƙai ne wallahi tallahi. Billantana abin da shekara 1000 da wani abu. Kana nufin yanzu wannan magana da ka bari masu hankali, masu ilimi za su ɗauki kayi falsafa a wurin ne? Shirme ne ka aika. Kake maganan wai an miraji da fiye halitta da sauransu, waye waye. Tun a kafin wannan lokacin waye ya taɓa zuwa saman wata? Amma yanzu me kake ganin ana yi? To shikenan, sai a ce mu'ujizar fiye halitta da ta Isra'i ta rushe kenan, saboda yanzu ana samun masu zuwa duniyar wata da sauran duniyoyi wa'inda can da babu. Kana wani takwalan magana irin na takwaloli da ba su da amfani. Za ga mutanen wai ga su alaman sun yi karatu na boko, alaman suna da seti, amma sai sun yi magana ko kuma tunanin sai ka gane ashe ƙaramin tunani ne su, ƙwaƙwalwa ba ta aiki. To yanzu duk wanda ya yi kyautar miliyan 10 a yanzu halin da ake ciki, an san ya kyauta kuma za a yaba. To ba shekara 1000 ba nan gaba, ba shekara 1000 da wani abu nan gaba, shekara 100 kawai yanzu nan gaba ka yi kyautar miliyan 10 mu ga wanda zai kalle ka. Kai. Wannan mutanen, eh, tanka musun da ake yana da amfani, eh, a riƙa tanka musu. Duk inda suka yi wautar, a gaya musu wautar su a banza take, kuma mutane a yaɗa mutane su gani. So shine zai sa kila ba mamaki inda rabon waɗanda za su rabauta su rabauta. Amma wallahi duk wani misalai da za ku kawo don ku kare wannan la'anannen Allah, wallahi ba za ku iya ba. Wallahi kun gaje, kun gajiya. Ba za ku iya ba, ba kuma za ku taɓa iya ba, kuma Allah ne ya kawo ƙarshen ku yanzu. Wallahi tallahi al'umma za su gane gaskiya. Ai duniyar nan ba za ta taɓa tashi ba, Allah ba azalimi ba ne, sai gaskiya ta bayyana ɓaro-ɓaro kowa yana ganin ta. Ƙarya ta bayyana ɓaro-ɓaro kowa yana ganin ta. Mutum da ra'ayin shi da ganin daman shi ya ɗauki ƙarya, da ra'ayinka da ganin damanka ka ɗauki gaskiya, la ikraha fid din. Amma wannan misalan da kuke ta kakkawa, wallahi duk ƙara kuna ƙara ma ɗilu zilla ne, wato kuna ƙara durmuyar da kanku ne da waɗanda suke biye biye da bin ku. Amma kuma alhamdulillahi ana samun masu ilimi, masu fasaha, masu tunani suna rushe duk ire-iren waɗannan tunanin da kuke sa mutane a ƙwaƙwalwa. Shirmen banza ka wannan, bai ma kamata a ɓata lokaci a irin wannan maganganun nasu ba wallahi tallahi. Allah dai ba mu sabata ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya mu riko ita. Wallahi duk lokacin da kuka bar iyalan gidan manzon Allah da Alkur'ani, wallahi kun shiga hauragiya. Wallahi ku bi su kawai. Akwai abubuwan da wallahi ba malamai bane, ma ba malamai bane ire-iren mu waɗanda mu ba mu taka kara muka karya ba. Wallahi kuna magana mun san abin da kuke nufi, mun san me za ku faɗa, mun san abin da kuke faɗa. Ko mu wallahi ko da gemun kai na ja da ƙasa, in dai kai ba ka bi abin da Allah da manzon sai ce ba, wallahi dan ƙaramin yaron da bai je firamare ba, wallahi kuka zauna da shi zai jefar da kai a ƙasa. Ba wani abun wani tsoro ko wani abun nan ba da fargaba da wato da izza. Zaka ga malami gemu ya yi furfura amma zai yi magana yaro dan firamare wallahi ya gyara masa. Saboda mene? Bin abin da Allah da manzon sai ce, riko da iyalan gidan manzon Allah, ilimi yana gurin su. Wannan abubuwan da kuke aikata, wallahi sai kun yi bikin kona wa'annan littattafan, kun dawo kun bi abin da Allah da manzon sai ce, sannan za ku samu seti. Amma muddin kuna ɗamfare da wa'annan littattafan, wallahi ba ku ba seti har abada, sai dai Imam Mahdi alaihi salam ya zo, nan ne za ku gane ba ku da wayo. Yanzu duk abin da kuke ku yi a banza, ku yi duk abin da za ku yi, wallahi ba za su setu ba. Kuma ko me za a gaya ma mutane wai su don wa'annan bayan Allah su setu, wallahi ba za su setu ba.
Illa iyaka kawai mabiya ne wa'inda Allah subhanahu wataala ya nufa suna son shari'a, to za su shiryu. Idan suka yi shirme irin wa'annan, sai a zo a warware musu mutane, sai mutane masu son gaskiya su yi amfani da su ɗauka su yi amfani da wanda ba sa son gaskiya kuma ko ka gaya musu, wallahi zuciyar ta riga ta kan gare. Fahiya kal hijarati min alqasa au ashaddu min alhijara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.